Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin yin gagarumin tayi ga Eintracht Frankfurt a wannan bazarar domin siyan ɗan wasan gabanta Randal Kolo Muani. Kulob ɗin na Jamus zai yarda ya bar ɗan wasan mai shekaru 24 ya tafi idan har tayin sama da euro miliyan 100 ya shigo musu, kamar yadda jaridar Sport Bild ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa tsohon kocin ƙasar Jamus wanda ya lashe gasar cin kofin duniya, Joachim Low, shine ɗan takara na farko da ake gani zai zama sabon kocin ƙasar Brazil, kamar yadda Sport Bild ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa sashen shari'a na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona na aiki kan yiwuwar dawo da Lionel Messi ƙungiyar, in ji ɗan jaridan nan Gerard Romero. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na tunanin bawa tsohon ɗan wasan bayan ƙasar Sifaniya Sergio Ramos mai shekaru 37 sabon kwantiragi, yayin da kwantiraginsa na shekaru 2 zai ƙare a lokacin bazara. Haka kuma an danganta tsohon ɗan wasan na Real Madrid da komawa gasar MLS ko kuma gasar Saudi Arabia, in ji Sports. A nan kuma an bayyana cewa tsohon kocin Spain da Barcelona Luis Enrique zai yi sha'awar karɓar aikin mukamin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham idan Spurs ɗin ta raba gari da kocinta na yanzu Antonio Conte, kamar yadda jaridar Times Sport ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙasar Argentina Alexis Mac Allister mai shekaru 24 yana ci gaba da jan hankalin ƙungiyoyi da dama wanda suka haɗa da Liverpool da Newcastle da kuma Manchester City. Kuma a shirye yake ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, in ji 90 Min. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan Beppe Marotta ya ce ɗan wasan gaba na Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 29 zai koma ƙungiyarsa ta Chelsea idan aransa na tsawon kakar wasa ɗaya ya ƙare a Serie A, kamar yadda jaridar Sky Sports ta wallafa. Wani rahoto ya bayyana cewa mai tsaron ragar ƙasar Senegal Edouard Mendy mai shekaru 31 ya tattauna kan kwantiraginsa da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea. Amma har kawo yanzu rahoton ya bayyana cewa ɓangarorin guda biyu ba su kusa cimma matsaya ba, in ji Times Sport. A nan kuma an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United za su yi wa ɗan wasan tsakiyar ƙasar Uruguay Facundo Pellistri mai shekaru 21 sabon kwantiragi kafin ƙungiyar ta ba da shi aro a kakar wasa mai zuwa, in ji Fabrizio Romano. A cewar jaridar Sport, Barcelona za ta miƙa tayi ga Xavi bayan buga wasan El Clasico na sabunta kwantiraginsa. Shugaban ƙungiyar Joan Laporta na son sabunta kwantiragin Xavi har zuwa shekarar 2025. A wani bincike da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa a karan farko tun kakar wasan shekarar 2005 zuwa 2006 duka ƙungiyoyin Inter Milan da AC Milan sun kasance a cikin matakin wasannin kusa da na kusa da na ƙarshe, kwata final kenan, na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, bayan da dukkan ƙungiyoyin a wannan shekarar suka samu kaiwa ga wannan matakin tun waccan shekarar. A wani labari da ya wallafa, Jaime Pabon, mai baiwa Muhammad Salah horo a zamanin yana AS Roma, ya bayyana cewa na kasance ina gaya wa Salah da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma ko da yaushe yana ce min a'a, burina shine in koma Real Madrid. Sai dai daga bisani Muhammad Salah ɗin bai koma Real Madrid ko Barcelona ba, inda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a shekarar 2017. A nan kuma duk da yawan rauni da ya sha fama da shi a baya da kuma girman shekarunsa, Zlatan Ibrahimovic yana da shekaru 41 a duniya, hakan bai sa an ƙi kiransa zuwa tawagar ƙasarsa ta Sweden ba a wasan neman cancantar shiga gasar Euro 2024 da ƙasar za ta buga wasanni guda biyu da ƙasashen Belgium da Azerbaijan. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar Pedri ya samu sahalewar likita, kuma ɗan wasan zai kasance zai iya buga wasan El Clasico tsakanin Barcelona da Real Madrid a filin wasa na Camp Nou, kamar yadda jaridar RC1 ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Karim Benzema da Real Madrid sun cimma yarjejeniyar tsawaita kwantiragi har zuwa watan Yunin shekarar 2024. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime Ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman bene, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.